Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa. Kashi na 38 na marubuciya Momo Mohsin. Tunatarwar mu wacce ita ce, idan ka ji ka fara sarewa daga aikin alkhairi a cikin watan Ramadana, ka yi maza ka farkar da yammarka ta hanyar tunawa ranka cewa 'yan kwanaki ne kalilan waɗanda a cikin azumtarsu da tsayuwarsu akwai lada mai tarin yawa, kuma da zarar suka tafi shikenan sun tafi tare da ladan. Allah ya sa mu dace. Na yi nisa a cikin karatu na, Soyayya ce ta leko ta ce, "To mu za mu tafi, sai Allah ya mana dawowa." Na ce, "To a mai da hankali ga malamai banda kallon haɗaɗɗun samari." Dariya ce ta ce, "Ba rakiya." Dole na sauko da kan gadon na biyo ta yi mai mata tsiya har bakin motar shi. Yi rakiya mai kyau. Haka na rakota sai da ta shiga na ɗaga masa hannu na ce, "Da lafiya." Jile ya ce sai na dawo cin abincin dare. Murmushi ne na ce masa, "Sai ka dawo. Ai dai kana cin tuwo ko?" Dariya ya jingina da kujerarsa kamar ba tafiya za su yi, ce, "Abin da na fi komai so kenan. Amma dai da za a samar min wani abun zai fi." Ina su mai muka dariya, na ce, "Alamu ya nuna ba ka san tuwon. Shikenan sai ka zo." Na ɗaga masa hannu na koma cikin gida. Zan iya cewa tun daga wannan rana Mahfuz ya mai da gidan inna wajen zuwan shi. Da safe nan zai zo ya karya, haka da daddare nan zai zo ya dina. Sai ya zama na an saba da shi, ya shiga ran kowa. Saboda iya zama da mutane da ya ga barkwanci da tsokana da iya magana, sai dai zan iya cewa ni kaɗai yake wa wani salo na daban. Wanda daga baya nake ganin kamar akwai wani abu. Saboda ni dai a gani na dukansu su biyun baya masu ni kaɗai. Tambayar da nake wa kaina kenan kai tsaye ba zan iya cewa Mahfuz suna yake ba. Dan bai faɗa ba, amma kuma ayyukansa suna nuna hakan. Da wayo da dabara da ɗaukar hankali irin nasa har ya samu layi na. Ban sanya aka na bashi ba, kuma ya ce ni ce na bashi wayar ya ɗauka. Gefe guda kuma har yau bamu shirya da yaya ba. Dan har nakan mance da shi in ba kiran waya ta yi ba. Idan kuma ya kira ina ɗauka zan ba matarsa, abinda shi kuma yake tunzura shi kenan, yake jin ransa yana ƙara ɓaci. Kenan da gaske take ba ta layin shi. Wai shi ya zai yi da ransa ne? Duk yanda yake ɗaukan cire ta cikin ransa da sauƙi, abin ya ci tura. Ya kasa control ɗin zuciyarsa. Yau da ya kasa haƙuri ya ce ma Asma'u, "Ina Nadiya, ki bata wayar." Ba tare ta san faɗar maganar za ta saka wani abun ba a zuciyarsa, ta ce masa, "Yaya ba ta nan, tana falo suna hira da Mahfuz." Gabansa ne ya ji ya faɗi sosai kuwa. Da gaske cikin faɗan da bai san ya zo masa bai ce, "Uban me take a wajensa har wannan lokacin?" Jikin Asma'u ne ya ɗauki rawa, ta kalla agogo, ƙarfe 9 fa. Tana rawa baki ta ce, "Yaya ba fa komai take ba, hira suke kuma har da Asma'u da Ina duk suna falon." Dogon tsaki ya ja ya ce, "Uban me ya zo yi kamar yanzu a cikin wannan lokacin? Yaya abinci fa yake zuwa yana ci da safe da kuma dare." Dafa kai yayi, tabbas in ba da wani abun ba, Mahfuz ba dan abincin kaɗai yake zuwa ba. Dan gidan da yake zaune a nan ba shi kaɗai ba ne balle abinci ya gagare shi. Ya san shi, ya san halin shi sosai, akwai wani abu a ran shi. Cikin kunar zuciya ce, "In ta shigo ki ce ta kira ni. Sannan kuma gobe insha Allah jirgin mu zai sauka ƙarfe 10 na safe. A gaya mu direba kar ya ɓata lokaci ya zo da wuri." Cikin jin daɗi da ɗauki ta ce, "To yaya, Allah ya kawo ku lafiya. Me zan haɗa maka mai daɗi?" Baya cikin yanayin raha dole ya danne ya ce, "Ko me kika haɗa mun zan ci. Sai da safe, a gaida Muhim." Lokacin da na shigo ɗaki na tarar da Asma'u tana shirya Muhim zai yi bacci. Na karɓi pampers na ce, "Shine ba za ki jira na zo na shirya baby na ba?" Rungume hannu ce ta ce, "Hira ce ta fito, na ga tana da dogon zango shi yasa." Murmushi ne na ce, "Kin san dai a yanda ya Mahfuz yake, duk sai da su Sumayya da Inna suka watse suka bar mu, da ƙyar na kora shi ya tafi." Ta ce, "Ni na rasa me ke tsakaninki da shi, anya ba wata a ƙasa?" "A'a, ba wata a ƙasa, sai dai a sama. Ke kin fiye sa ido. Ni dai ba ruwa na, yayin ne ya kira na tambayar ki nace kuna tare da Mahfuz. Kin ji yanda ya balbale ni da bala'i, wai me yake zuwa yana yi?"
Na gama saka mashi kayan shi na bacci, ina mashi rawa, nace to shi ina ruwan shi. Kin ga Nadiya, dan Allah ki daina ka abu kaɗan sai faɗa ke da yani, na rasa me ke damun ku. Yanzu dai ya ce in kin shigo ki kira shi. Wani kallo na yo mata na ce kira ni, bacci nake ji. Ta da kusa da ni ta ajiye wayar kan cinyata ta ce dan Allah kar ki ji abin da zai saki hasala shi. Tunda ya ce ki kira, ki kira shi din. Na san faɗa ne da tambayoyi kawai. Na kwantar da suweta na miƙe ina jawo towel don na shiga wanka. Ta riƙe hannuna ta ce magana fa nake miki Nadiya. Ko ba komai ya fa gaba yake da ke. Kin ga kenan ya isa da ke ko? Cikin kosa na ce ke wallahi kin cika naci. Ki sake ni to na ji zan kira shi kenan. Faɗa ne in yi min Allah ba zai sake ganin haƙori na a waje da sunan murmushi ko dariya ba. Dariya ta kurin tana gyara kwanciyar ta ita da Muhin, ni kuma na wuce na shiga wanka. Ban wayoyi wayar ba sai da na gama ta abubuwan da zan yi. Da zan kwanta da ce kurin na bari na gama wayar sai na yi. Sannan na zauna wa makwanci na tuni su Muhin sun yi bacci. Sai da na kwanta tukunna na fara kiran lambar shi. Lokacin da ta fara shiga yankewa ya daga baya kira ni. Ji ne gabana ya faɗi, sai yanzu na ji shakkar sa ta shige ni. Allah ya sani ba na son fushin nan da yake, ina wahaltuwa. Amma na ga yaya in ba haka na bi da shi ba, ba za mu daidaita ba. Da ƙyar na ja muryar da na iya mashi magana na ce ina yini. Iska ya ja kaɗan har sai da na ji a cikin raina ya ce Nadiya. Na ce na'am. Me yasa kika raina ni yanzu? Kina ganin watan ke ban isa da ke ba kenan ko? Kamar ma niyar gagara ta kike yi. Baki na turo na ce to me na yaya? Ni Allah ya sani ban raina ka ba kuma ban gagare ka ba. Tun yaushe na ce a gaya miki kira ni, tabbas na san Asma'u ta faɗa miki. Dan ki nuna mana ban isa da ke ba sai yanzu ko? Kamar zan yi kuka na ce to ai akwai abin da nake kuma da na gama gashi na neme ka ko? Rufe min baki, me Mafuz yake zuwa yi wajen ki? Ya musa fuska ne na ce ya Mafuz kuma. Kulewa yayi ganin zan raina mishi hankali ya ce kai ki ƙara ɓata min rai. Na sani, na san in ba wajen ki babu wajen wanda zai zo. Na san shi, na san ko waye shi. Ki fita daga sabgarsa kan na sake jin an ce ya zo. Ko da yake ina hanya gobe zan zo na gani da idona. Jinjina kai ne ina jinjina lamarin sa nace to me dan ya zo yaya? Hira ce fa sai abinci da yake zuwa ci. Kuma abin da yake kashi kenan, kuma ba kai ne ka kashi ba ma. Na dai gaya miki ki kuma fara da kayan ki gidan anti zaki koma, tunda zama a nan ya sa kin fara tara samari. Sai in ga irin rashin kunyarsa za ta sa ya bi ki can din. Raina ne ya ɓaci, ba na son ne mishi faɗa, amma na kasa danna raina, muryata ta sake yin sanyi. Na ce a dama kai kace na zauna. Na ce a dama ai kai kace na zauna, kuma tunda lokacin zama na ya kare dole zan tafi, in ka same ni gidan ma ai yayi. Daga jin yadda yake magana ka san kawai bacin ransa yake dannewa. Ya ci gaba da cewa a shekaru na Na ci gaba da cewa a shekaru na amma kula saurayi ba zan kula, ko so kake na dawwama na zauna babu mai sona ne? Na faɗa kwalla tana zubo min, na rasa dalilin kukan nawa. Sanyaya murya ya ce ni fa ba kuka na ce ke mun ba, in ma auren kike so ni ne zan zaɓa miki wanda ya dace. Ba na so in dai kai ne zaka zaɓa mun, ni ma ina da idan zaɓen, kuma yawa Mahfuz ne zaɓi na. Na faɗa don na sake kular da shi. Ai kuwa ya kula din ya ce Nadiya ni ke faɗa magana haka, za mu gani da ke waye sama da wani. Idan ki yayi buɗewar da zaki yi na mai damun magana ko zan ji idan shine koya miki rashin kunya. Yaya ka saurare ni, ba rashin kunya nake maka ba. Kin na ji ya yanke wayar sa, na rinsa ido na ina jin yadda zuciyata take wani iri. Wai me ya zafi ne, me ya abin dan ya Mahfuz ya zo muna yin hira, ko kuwa dan na rabu da shi ne sai aka ce kar na kula kowa. Kwallon da ta zubo min na share. Na gode wa Allah. Nake gode wa Allah a cikin zuciyata. Amma kuma na jima ban yi bacci ba sai tunani kala-kala da suke zuwan min. Washe gari weekend ne Sumayya da wata yar mai ɗorawa Asma'u wanka suka je ɓangaren da muka zauna suka fara gyarawa.
Ni dai yanayi na tashi ne su kuku, duk ƙoƙarin su na ganin sun sani walwala kasawa suka yi. Saboda na kasa sakewa. Yau Mahfuz yana Abuja, ya je gida, sai Monday zai dawo. Ya ce min da ya dawo za mu mata magana. Na san kuma tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki, amma ba zan saurin tunanin numfashinsa ba. Asma'u kuwa sai fara'a take yi, yau miji zai dawo. Tun asuba bata zauna ba. Ni ta barwa muhim suka shiga kicin ita da inna. Break ne aka haɗa mushi haɗaɗɗe na girma da wayewa. Ta ci uban wanka, ta sha gayu, aka ta zauna a falo tana jiran miji. Ni kam ɗaki na koma na shiga cikin bargo, wani abu ne yake sukata wanda ban taba jin sa ba. Na san kuma bai rasa nasaba da kishi, har kuka sai da na yi. Inda na ga Asma'u ta shirya ta yi kyau, raina sai da ya soso. Sai da na yi ta kiran a'udhu billahi da kuma addu'o'i a cikin raina tukunna na samu sauƙi a cikin zuciyata. Ina jin sanda motar direba ta tsaya sai da ƙirji na ya amsa. Ina tuna rabona da shi, ina sake tuna zuwansa na wancan karan, ina sake tuna abubuwan da suka wakana. Ban san sanda kwalla ta zubo mini ba, saboda jin da na yi ƙaunar yaya tana sake ninkuwa a cikin zuciyata. Lamo ne a gadon, bana iya fita, ji ne bana son ganin shi. Dan abin da nake ji a raina ba ƙarami ba ne. Bangaren inda ya sauka cikin shigarsa ta ƙananan kaya. Kayan sun mishi kyau tamkar wani balarabe ko kace bature. Fatarsa ta ƙara zama luwai-luwai, gashinsa shi ma ya sha gyara, sai ɗaukar ido yake yi. Asma'u mutuwar zaune ta idonta kamar zai faɗo ƙasa saboda kallo da mamakin yadda yayin ya koma. Murmushi ne ɗauke mai tsananin ƙawata fuskar sa yake yi. Inna sai lale marabun take mishi, ita ma cike da jin daɗi. Sumayya tana taya ta, ya shigo yana ajiye wa jakarsa da kuma takalmansa sau ciki da yake cirewa. Sai da ya gama kusa da Asma'u ya je ya durkusa yana ɗaukan ɗansa cike da soyayya. Ji yake ƙaunar ɗan tana shiga cikin zuciyarsa. Shi ko kamar ya san me ake yi sai dariya yake bangalawa. Cikin farin ciki ya ce la ina dariya yake yi, wato har ya fara wayo. Ita ma bakinta a waye ta ce i ai in dai dariya ce da alama kam ya gado uwarsa Nadiya. Sumayya ta ce yaya ka zauna mana sai ka gan shi da kyau. Zaman ya kusa da Asma'u yana kallon ta. Ita ma yanda take kallon shi cike da ƙauna. Ta ce yaya sannu da zuwa. Cike da tsokana ya ce ke wace irin kiba kika yaka, da alama inna tana baki kulawa. Tashi na ta ce bari a haɗo maka kalaci. Sumayya to hau ki ɗauko masa, na san ba zai hau dining ba. Sumayya ta tayi ta bita suka ci gaba da kallon juna shi da matarsa ga kuma yaron su ganin ban sha'awa. Raɗaye mata a kunne cike da maganganun soyayya. Zaro ido ce tana rufe baki da dariya ta ce la yaya duka fa satin mu 4 kenan. Ban yi 40 ba akwai saura. Ɗage kafaɗa ya ce ake 30 ya ishe ki, saboda dai tunda miji ya dawo ai kenan sai a fuda mishi da matar shi ko. Cikin gatse ta ce sai na riƙa aiko maka da shi ai kuna kwana. Harara ya maka mata yana ɗauke kai. Sumayya ce ta shigo da ke da tire ta ajiye a ƙasa don ta san sakowa zai. Ta ce yaya kawo shi, idan ka gama sai ka karɓe shi. Girgiza kai ya ce a'a je ki abinki, ai ba zai takura ni ba. Ta wuce kurin ta basa nan. Asma'u ce take zuba mishi abincin cike da ƙauna da soyayya. Ya ji daɗin ganin su sosai, ashe haka yake war gida. Magana yake son ya ce ina Nadiya, amma bai san yayi. So yake ya tabbatar ta tafi ko tana nan, amma bai san ta zai tabbatar ba. Dole ya share ya saki ciki yana kwasar girki tana yi mishi hira. Ni kuwa da na ga kwanciyar ba za ta yi min ba, tashi ne na shiga wanka domin na ga agogo ƙarfe 11. Dama na shirya kayana. Na fito kenan Sumayya ta shigo cike da jin daɗi ta ce albishirinki. Bana cikin yanayin da zan mata dariya, na dai suka mata fuska na ce mata goro. Yayi ya dawo yana falo, ki ga inda ya koma ba. Ina tsare jikina na ce sannin shi da dawowa. Hakan da ta ji ya sa dole ta ƙyale ta shiga wata sabga. Ni kuma na ci gaba da shirina. Bana cikin yanayi na walwala, amma haka dai na ɗan yi kwalliya ta saffa saffa, kuma idan ka kalle ni zaka ga na yi kyau.
Las na ɗauka kofi da milik kala na saka. Na shafa foda da lipstick a fuskata, ban yi wata kwalliya ba. Kwaɗon kwanon na ɗora ma simple na ɗora, na ɗauki mayafi na kalar kofi. Na yafa shi a kafaɗata. Trolley na na ɗauka na fito, waya ta riƙe a hannuna. Sumayya ce ta saurin biyon ta ce, "Wai ba dai tafiya ba, Nadiya?" Murmushin dole ne mata na ce, "Wallahi hankali na yayi gida shi yasa. Amma ai da kin gaya min da na shirya na raka ki. Ba daɗi ki tafi ke kaɗai." Na ce, "Ba karki wanda ma ai zan gane hanya." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.